Masu kallon mu a daidai wannan lokaci za su san wa muke tare da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan kallo da kuma mutanen gida, ina maku barka da wannan lokaci. Sunana Comrade Mika'ilu Aliyu, coordinator na Zamfara Youth Association in support of Malam Wadatau Madawaki for Governor 2023, insha Allah.
Coordinator, kasancewar wannan tafiya da kuka ɗauko ta Malam Wadatau Madawaki.
Na'am.
Wane irin me ya jawo hankalinku na bin wannan bawa Allah?
Masha Allah. A zahirance wannan ƙungiya asali mun kafa ta ne ba dan siyasa ba. A asali ƙungiyar nan mun kafa ta ne saboda wato ainihin jawo 'yan uwanmu matasa, 'yan kasuwa, ɗalibai, domin ya zan cewa an fahimci juna, an ga yanayin da jiha take ciki, muka ga yiwuwa cewa wace hanya za mu bi wadda za mu kawo ci gaba da dama a cikin jiha, wanda akan haka ne muka ƙirƙiri wannan ƙungiyar, wanda asaliyan ƙungiyar nan amfaninta dama muna yi muna tallafa ma 'yan uwanmu ne matasa da mata da kuma ƙananan yara da marayu. Amfaninta kenan asaliyan. To ganin haka ne har muka ji cewa to why not, tunda mu dama muna da tunanin cewa ya za mu yi mu ƙwatan ma wato matasa, mata da ƙananan yara haƙoƙansu. Muka ga cewa yanayin da ƙasarmu wato jihar Zamfara take ciki, muna buƙatan ya zan cewa mun karkato akalanmu ba kan cewa mu hito sukutun mu ce e za mu abin nan ba, wato ainihin siyasa gadan-gadan. Da farko mun fito da sunan taimako na kai da kai wanda muke yi, muna zuwa gidajen marayu, muna zuwa asibitoci da sauran wurare dai haka wanda muke zuwa muna alkhairai daban-daban, wanda akan haka ne muka gina ƙungiyar na asaliyan. To ganin yanayin tahiyar abubuwa muka ga cewa to me ya dace a yi wanda za a ƙara wato Bature ya ce increasement, ko kuma in ce kawo wani sabon sauyi wanda zai affecting ɗin gabaki ɗai arewa, abin nan wato ainihin Zamfaran gabaki ɗai in general.
To, coordinator, gashi kun ɗauko wannan tahiya ta Malam Wadatau Madawaki. Wane ne shi kan shi Malam Wadatau Madawaki ɗin?
Alhamdulillah, idan kai maganan Malam Wadatau Madawaki, wato Malam Wadatau Madawaki mutum ne wanda ban san da wani kalmomi zan fassara bawan Allah ba, saboda mutum ne wanda kamulin mutum ne, adali ne, sannan kuma mutum ne wanda tsoron Allah ya sa gaba. Mutum ne wanda bai son a tauye haƙƙin wani, ko kuma bai son ya ga an yi zalunci ko kuma an zalunci wani ko an ha'inci wani. Mutum ne wanda idan ya yi kyauta da dama hagu ba ta sanin ma ya yi. Saboda kan haka ne muka ga cewa bari mu jawo bawan Allah nan, saboda akwai ma lokacin da muka yi yunkurin cewa idan bai ansa kira ba mu za mu maka shi kotu, wanda alhamdulillahi daga baya ansa kira, kuma mun ji daɗi ƙwarai kan ansa kiran da yi, saboda ire-irensa mutane ne waɗanda Zamfara ta daɗe tana nema saboda halin da take ciki. Shi ya sa muka jawo shi cikin wannan tafiya, kuma insha Allahu muna nan ba dare ba rana muna aiki tukuru saboda mu ga cewa ya cimma gaci insha Allahu.
Akwai ƙungiyoyi, ire-iren ƙungiyoyin ku wanda ake tunanin ƙungiyoyin da za su taso da zimmar siyasa da kuma taimakawa matasa. Daga baya, daga ƙarshe idan an kai abin da ake so sai ka ji abin ya watse.
Gaskiya.
Wani irin shiri kuka yi ma wannan tafiya domin riƙe ta da kuma inganta rayuwar matasan gabaki ɗaya?
To alhamdulillah. Kamar yadda na faɗa ma da farko, wannan ƙungiyar Tun asaliyan ba don siyasa muka yi ta ba, domin taimaka ma wato 'yan uwanmu matasa, saboda ƙungiyarmu ƙungiya ce ta zallan matasa, matasa ne zalla wato na jihar Zamfara baki ɗaya, wanda ya ƙunshi da maza da mata a cikin ƙungiyar. Wanda wannan ƙungiyar mun kafa ta ne saboda ainihin ganin halin da matasa suke ciki, wanda sanadiyar haka ne muka ƙirƙiri wannan ƙungiya. Kuma kan haka muka zan cewa kullum a kowane lokaci ba mu da tunani face na ya za a kyautata ko kuma a inganta rayuwar matashi.
Da ƙarshe, coordinator, shin kowane tabbaci za ka ba matasan jihar Zamfara idan suka zaɓi Malam Wadatau Madawaki a matsayin gwamna a zaɓe mai zuwa?
Na. Masha Allah. To, a nan gurin ba wai su kaɗai ba, hatta ni nan wajen ina cikin wannan lissafin. Kuma abinda an nawa magana a nan, bawan Allah nan mutum ne wanda mai alkawali ne kuma yadda cikawa, baya magana biyu. Dattijo ne wanda ya san abin da ake ce ma rayuwa. Dattijo ne wanda shi a tunanin shi duniyan nan mun zo cikinta ne kuma za mu koma ba tare da komai ba. Mun zo empty, za mu koma empty. A kowane lokaci lissafin malam da tunanin malam, babu abin da yake cewa za ka je na yawan cewa duk abin da Allah ya zaɓan man to shi ne mafi a'ala. To duk wanda ke da wannan ikhlasi, to na tabbatar da cewa insha Allahu duk tafiyar da zai yi ko kuma duk abin da zai yi, zai kawo Allah a gaba, saboda dama shi Allah ya sa gaba bi iznillahi ta'ala.
To, da ƙarshe muna godiya, wani irin kira za ka yi da ƙarshe ga al'umma baki ɗaya?
To al'umman jihar Zamfara, maganar da zan yi a nan wajen, ko kuma in ce shawarar da zan bamu ga baki ɗai, kurakuran da muka aikata can baya, ina roƙon Allah ya kare mu gama maimaita su, domin jihar Zamfara jiha ce wadda sanin kowa ne. Idan aka yi ambaton jihar Zamfara a dukkanin arewa, an san jiha ce wadda ta shahara wajen kasuwanci, ta shahara wajen kiwo, ta shahara wajen wato noma da abubuwa da dama, wanda a lokacin nan an danganta jihar Zamfara da the most peaceful state, wato ainihin jihar da tafi kowace jiha zaman lafiya. Amma yanzu mun koma koma bayan haka, kuma ba don komai ba saboda sakacinmu da kuma rihewar idanunmu. Mun manta da cewa duk wanda zai zo ya baka ₦5 ko ₦10 ko kuma 500 ko ₦1000 ka zaɓe shi, ka zaɓi wannan mutumin, to ka san da cewa fa wannan kuɗin da ka ansa kuɗinka ne, an biya ka na wahalar da za ka yi shekara 4 nan gaba. To mi zai hana mun yi kanmu karatun ta natsu, mu dawo daga rakiyan 'yan bakin haure, mu dawo mu bi gaskiya, mai ƙoƙarin gyara mu da kanmu da kanmu? Wannan ba aiki ba ne na mutum guda, ba aiki ba ne na mutum biyu, aiki ne na jiha ga baki ɗai, da talaka da mai kuɗi duka kowa ya san da cewa ana cikin matsi a jihar Zamfara. Kuma hanya ɗai ce, hanyar katin zaɓe. Kowa ya yanki katin zaɓen shi domin ƙoƙarin canza abin nan, mu canza abin da wato gwamnati, mu kawo gwamnatin da ke iyawa, saboda mun gwada gwamnatoci da dama, duk sun ba da ba su yi abin da ya kamata ba. To mi zai hana? Mun san mutanen da za su yi a abin nan. Shi yasa ƙungiya ta muka shiga muka fita Muka zaƙulo, muka gano malam, insha Allah mu ba za mu ce wallahi ko kuma mu yi alƙawalin cewa dole zai aikata hakan ba, amma insha Allah muna da yaƙini cewa in Allah ya yarda zai kamanta bi iznillahi ta'ala. To da wannan ne insha Allah zan takaita, saboda ana nuna man lokaci yayi. Idan aka ce mu ci gaba, zan iya kaiwa asuba ban kai ƙarshe ba, saboda abubuwan da malam yake yi da kuma abubuwan da zai yi nan gaba waɗanda ban ma san su ba. To muna fatan Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya ɗora shi akan nasara, Allah ya bashi wannan mulki cikin sauƙi da ruwan sanyi bi iznillahi ta'ala. Na gode, na gode, na gode.